Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Kira ga ambassador Aminu Bashir Wali, maganar ritaya ta tabbata a gare shi domin tarihi baya maimaita kansa.
Da aljihunsa ya samu katafariyar gona wanda yake nomawa a ciki, ya ware wani guri inda aka gina makaranta, aka gina masallaci, aka gina gidan malamai domin a karantar da 'ya'yan Fulani wanda suke cikin a wannan ruga.
Ai daman shine demokuraɗiyya, kowa ya shigo ya nema. Amma a yau in ka zama ɗan takara, to daga yau ka zama ɗan gandujiya, ko kai wane ne.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa duka za su zo muku ne a cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan ɗauki martani daga gidajen imanin siyasa tare da nazartar al'amuran da suka jibanci shugabancin al'umma bisa tsari na demokaradiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tafikar da mulkin ƙasa ya sahale. Majalisar Dattawan Ƙasa ta buƙaci Shugaba Buhari wajen yi wa 'yan Najeriya jawabi kan zanga-zangar da wasu daga cikin matasa ke yi a wasu sassan ƙasar nan, tare da lalubo hanyoyin da za su kawo mafita a wannan ƙasa. Majalisar dai ta buƙaci hakan ne a wannan Talata, inda ta shawarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan ya kafa kwamiti da ya ƙunshi manyan mutane da matasan ke girmamawa don binciken jami'an na SARS. Majalisar dai ta cimma wannan matsaya ne bayan wata takarda da Sanata Biodun Olujimi ya gabatar mai taken End SARS, buƙatar yin garan bawul mai sahihanci. Haka kuma majalisar ta shawarci masu zanga-zanga su koma gidajensu su bai wa gwamnati lokaci domin ta yi aiki a kan buƙatun da suka gabatar. Hakan kuma na zuwa ne a gabar da shi ma jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, wato Bola Ahmad Tinubu, ya ja hankalin masu gudanar da zanga-zangar End SARS da su baiwa gwamnati dama wajen yin duba tare da magance ƙorafe-ƙorafensu. Kimanin makonni 2 kenan matasa na gudanar da waccan zanga-zanga dangane da buƙatar rushe sashin 'yan sandan SARS. Bola Tinubu ta cikin wata sanarwa ya bayyana cewa da fari zanga-zangar ta fi mayar da hankali ne akan rukunin jami'an 'yan sandan SARS masu yaƙi da ayyukan fashi da kuma manyan laifuka. Amma daga bisani sai ta ɗauki salo na daban, inda wasu ɓangarori suke son a sauya fasalin rundunar 'yan sandan ƙasar nan, wasu kuma na son a hukunta dukkanin wani jami'in SARS da ake tuhuma da laifin cin zarafin al'umma. Ta cikin wannan sanarwa, Bola Tinubu ya bayyana cewa babu wata gwamnati da za ta tsinci kanta a irin wannan yanayi face sai ta yi duk mai yiwuwa wajen shawo kan matsalar, inda ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba mutum mai hankali da ke martaba doka da demokaradiyya ya ƙi saurarar koken masu zanga-zangar. Kazalika Tinubu ya kuma buƙaci gwamnati da ta cika dukkanin alƙawuran da ta ɗaukar wa al'umma, musamman lokacin yakin neman zaɓe. Ya kuma ƙara da cewa in har masu zanga-zangar suka sauya akalarta ta koma wani abu na daban kamar yadda ta faru a wasu yankuna, to babu makawa gwamnati ba ta da wani zabi da ya wuce ta yi amfani da doka domin wanzar da zaman lafiya a ƙasa. Irin wannan zanga-zanga dai ana ganin ita ce musabbabin sanya wa jihar Legas sakata har na tsawon sa'o'i 24 a dukkanin sassan jihar bayan da aka yi zargin masu zanga-zangar End SARS ta rikide ta koma tarzoma. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Twitter, gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya ce daga ƙarfe 4 na yammacin wannan Talata dokar ta fara aiki. Gwamnan dai ya bayyana cewa ganin yadda zanga-zangar lumana ta End SARS ta rikide ta zama babban abin tsoro da ke barazana ga lafiyar al'umma ya sanya jihar ɗaukar wannan mataki. Ko a wannan Litinin dai sai da ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan ta bayyana cewa za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ta shawo kan matsalar. Inda cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Ekiti Kayode Fayemi ya ce al'umma su kwantar da hankulan su, ƙungiyar za ta shawo kan lamarin, inda kuma ta roƙi al'ummar kansu jingine zanga-zangar da suke yi a wasu sassan ƙasar nan. To wannan kenan. Idan kuwa muka dawo nan Kano, kotun ɗaukaka ƙara ce ta wanke sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau daga zargin da hukumar EFCC take masa kan batun wasu kuɗaɗe. A yayin da take karanta hukuncin, mai shari'a Amina Wambai ta bayyana cewa kotun ta wanke sanata Malam Ibrahim Shekarau a dukkanin zargin da ake masa. Sai Daidai kuma kotun ta ayyana cewa akwai ragowar wasu zarge-zarge akan ambasada Aminu Wali. Jim kaɗan kuma bayan kammala zaman ne wakilinmu na kotu Yusuf na Daba Ismail ya zanta da lauyan sanatan Kano ta tsakiya, wato barista Abdul Adamu Fagge.
Na farko, akwai tuhuma uku da dama hukumar EFCC take wa Malam Ibrahim Shekarau akan takardar tuhumar. Na farko, akwai maganan shi da ambasada Aminu Wali sun haɗa kai, kowannen su ya karɓi miliyan 25 biyar. Na biyu, akwai tuhuma akan shi Malam Ibrahim Shekarau kuma shi kadai cewa ya karɓi wannan miliyan 25. Na uku, akwai tuhuma akan shi dai Malam Ibrahim Shekarau cewa an kawo miliyan 950 gidan shi an ajiye, kuma duk da ya san cewa kuɗi ne da Diezani ta yi abin da ba haka ba, wato ta yi wani abu na rashin gaskiya aka kawo kuɗin, ya kamata a ce ya sani ko kuma ya sani. So a kan ta ukun ma kotu ta sallami malam cewa ba dalilin da za a ce ya sani ko ya kamata ya sani. Na farko kenan. Na biyu, akan miliyan 25, kotun dai ta ɗauka ƙara yau ta ce ba wani shaida da ya gabata a gaban kotun ƙasa, wato Federal High Court, cewa malam ya karɓi 25 miliyan, sannan kuma ba wani bayani rubutacce da malam ya cewa ya karɓi 25 miliyan. Saboda haka tun a can ma ya kamata a ce an sallami malam akan wannan tuhumar. Ita ma tuhumar ta farko da na fara gaya muku magana, shi da ambassador Aminu Wali sun haɗa kai sun karɓi 25 25 miliyan, wato miliyan 25 biyar. Ita ma kotun ta ce ya kamata tun a ƙasa a ce an sallame su akan wannan tuhumar ta farko ta haɗin kai, kasancewar ba shaida da ya gabata ya tabbatar da haka. Kuma shi akan malam, kamar yadda na gaya muku a baya, dama ba bayani ma a statement da kowa ya yi a gaban su cewa ya karɓi wannan kuɗin. A dalilin haka duk wannan tuhumar uku akan malam yau kotun ɗaukar ƙara ta sallame shi, ta warware su, ta ce kamata a ce kotun ƙasa ma tuntuni ta sallame shi, ta warware duka tuhumar da aka yi akan shi. Tuhumar kala-kala ce, akwai akan tuhuma biyu da suka rage, musamman akan shi ambasada, akwai ɗaya da suka ce a koma, akwai tuhuma biyu da suka ce a koma kotun a ƙarasa sauraron shi kamar ya shiga kariya akan wannan tuhumar, wato maganan karɓan miliyan 950 ba ta banki ba.
Barista Abdul Adamu Fagge kenan, lauyan Malam Ibrahim Shekarau. Da haka kuma za mu je ga ƙaramar hukumar Gwale, inda muka jiyo Aminu Muhammad Adam na kira ga al'ummar yankin wajen yin nazari tare da sanya gwaninsa a gaba.
Idan Allah ya kai mu lokacin tsaye da 'yan takakaru, to mu a matsayin mu na 'yan adaka wanda ba 'yan PDP ba ne, to Allah muna neman alfarma a taimaka a sa Yakubu Rabi a gaba, domin maslahar Gwale muke duba a kowane al'amari, halin da Gwale take ciki, to muna fatan a samu ƙwararre.
Watakila mai sauraro zai ce tunda dai duk wanda zai shugabanci al'umma ana duba a ga me yawa al'ummar, shi wani irin abubuwa yawa al'ummar Gwale?
Abubuwa suna da yawa, ba za zo kuma in zama magori ko da kanka ba. To amma abin da muke duba, ai ita alamar ƙarfi tana da mai kiba ai, kuma mu maslahar Gwale muke duba. Maganar wata APC PDP an huce wannan, kuma wannan ta sa muke roƙon su iyayen jam'iyyar da su masu wanda suke da haƙi, tunda kaga inda a jam'iyyar ta yake sai na ba su assurance ba za mu zo mu tsaye da shi, bai da abokin hamayya. To amma tunda kaga jam'iyya ce kuma suna da yan takarkaru, to shine dai muke nema alfarmar su, domin me mafitar Gwale muke nema, domin halin Gwale ta shiga wani hali. Yanzu misali ka ɗauki titin da ya tashi daga ƙonannen gidan mai ya tafi yan babara, ka ɗauki titin layin gidan mai garin Jaya, ka ɗauki titin layin shago tara, ka ɗauki titin unguwar Dabai, kai hasali uwa uba titin da ya tashi na sakatare babu kyan gani. Muke ganin idan Allah ya yarda Yakubu Rabi'u zai nemo mataimaka wanda za a zo a yi aikin domin a ciyar da Gwale gaba.
Shugabannin yanzu an ce fa suna iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin Gwalan ta ɗau saiti.
Gaskiya dai ko maki zaka ba su, to sai dai ka ba su 1 cikin 100. Kaka ko jarabawa ce ɗalibi ya zamana a cikin 100 isa mu guda ɗaya, kaga ya faɗuwa ce. Dan haka wannan ce sa muke ganin ya cancanta al'ummar Gwale mu zo mu sa Yakubu Rabi a gaba, bar masu iyayen jam'iyyar.
Tunda dai jam'iyyar ku ba ta da ɗan takara NNPP, me zai sa ba za ku jam'iyyar APC ba?
Allah kiyaye. APC ai ba jam'iyya ba ce ai. Ita APC ma in ka batta ma da 'yan cikinta wanda aka ɗaure da igiyar zato, ai su ne ƙarshen APC.
To sai dai Aminu Muhammad Adam na bayyana hakan ne lokacin da shi kuwa kansilan ayyuka na ƙaramar hukumar Gwalan Ismaila Murtala Zawa'i ke jawabi yayin mika wani injin ba da wutar lantarki, wato janareta, da shugaban ƙaramar hukumar ya bayar ga wasu al'ummar.
Yankin.
Wannan inji ne na wannan masallaci da kuma wannan rijiya wacce take jawo ruwa tun lokacin da muka shigo da mai girma shugaban karamar hukuma wannan mazaɓa tamu, wacce ta haɗar da kusan Jingau, Mandawar da Gyaran Ya, Tudun Mali, ta haɗar da Jingau da Sudawa kuma da kusan Sabon Sara. Mu mai unguwa ya nemi wannan inji cewar yana buƙatar inji domin a samu a ringa jan ruwa wanda za a ringa yin wanka, a yi alola, a yi abubuwa ne na more rayuwa. Kuma ciyama ce in Allah da za a bayar. Ban gajiya ba, kullum lokaci lokaci ina tunawa ciyama, amma Allah ya kawo wani yanayi na COVID-19, wajen wata 7 ko 8 ciyama ya kamata a ce ya bada wannan inji. To a wannan rintsi na matsayi shi cewar ɗauka ma ciyama yake an bada injin nan saboda abubuwa da yawa na al'umma, ita aka mai unguwar Sudawa da al'ummar wannan yanki na Tudun Mali dan suka cewar abin da aka alƙawari an cika. Kuma mai unguwa shi ne ma abin nan ba tare da isa a gidansa ba ko isa a wani wuri ba, a'a, saboda ɗakin Allah. Ni a matsayina na kansilan ayyuka Isma'ila Murtala Zawa'i, dama gidanmu da wannan yanki kyakkyawa alaƙa ce. Mahaifina ya yi karatu a wajen Malam Sani Liman, kuma dama gidan gado da masu kowa san alaƙa Zawa'i da wannan gida. Ko a yau in azumi kama, to wanda yake halifancin gidanmu shine yake wucewa yi sallah a wajen karatun Ashifa. Wannan alaƙa ce sama da shekara ɗaruruwa. Muna fata wannan abu da muka kawo zama alheri kuma a samu a cikin addu'a. Kuma wannan shugabanci da muka Allah ya ara mana muke yi na siyasa, to muna buƙatar addu'a ku dan mu yi lafiya mu gama lafiya. Kuma a yanzu haka zaɓe na ƙara gabatowa, ta yin da aka zaɓi ciyaman na ƙaramar hukuma ta ƙare. Wannan duk alƙawarin da yake ƙoƙari yayi ina ta cika su, saboda an samu wajen watanni 8 ko 9 ba a aikin a ƙaramar hukuma. Kuma shi lokaci baya jira, kowane irin lokaci ne in yayi, ko na mutuwa ne in ya zo wa'adi zuwa yake. To cikin ikon Allah yace in zo in kawo wannan abun in miƙa shi ga dattawa da iyaye ga shugabanni na wannan masallaci. Wannan shi da ya zo da shi, in Allah da zan miƙa mai unguwa tare da manyan wannan unguwa tare da shi mataimakin shugaban jam'iyya dan mu tabbatar mu mun shiga cikin wannan lafiya.
Kansilan ayyuka na ƙaramar hukumar Gwale kenan, Ismaila Murtala Zawa'i. Har yanzu muna dai wannan ƙaramar hukuma, inda ya Hayawu ɗan Abebe ke yaba wa kansilan ayyukan bisa yadda ya ce yana taka rawa wajen kawo ci gaba a ƙaramar hukumar Gwale.
Ina kira ga dukkanin jagororinmu ƙarƙashin tafiyar da muke ta ɗan sarki jikan sarki. Ina tabbatar da cewa mu nan Mandawari hakika mun gode wa Allah. Babban kansila na ayyuka wato Sama'ila Zawa'i ya yi mana komai, domin an roƙo mana ayyuka daban-daban, wasu daga local gamma, wasu daga state gamma. Gashi makarantunmu, hukumomin firamaren nan, yanzu ka duba ka ga makarantun nan haka yake ta ɗawainiya a kai.
Amma ana ganin wasu 'ya'yan jam'iyyar APC suna zarge-zargen cewa shi wannan shugaban jam'iyya ya riga ya shaƙe jam'iyyar aljihunsa.
A'a, yo ai waɗannan baka hana su abin da za su faɗa. Ba aikin al'umma yake ba, ai al'umma yake wa, ƙananan da talakawan da ake wa, su waɗannan su ne ba sa so aiwa, ba sa so ya isa gurin talakawa ne. Ko kuma gashi talakawan nan mu ne, kuma abin nan yana zuwa gurin mu. Saboda haka muna kira ga shugaban jam'iyya Sama'ila Zawa'i, shine kansilan mu, shine kuma ɗan takarar mu. Muna kira da lallai lallai jama'a mun fito, ƙuri'un mu suna nan kuma ba gudu ba ja da baya sai APC.
Shin wancan kansila da kake ambata yana da nagartar da zai iya riƙe wancan mukami da kake roƙa mai ga wajen al'umma?
Ai wannan ita ce nagartar, ga ayyuka kana gani ana kawowa.
Ga misali, dan mai sauraro ya fahimce mu yadda ya kamata, shin waɗanne ayyuka ya gudanar a ƙaramar hukumar ta Gwale?
Yawwa, ai shine na baka misali yanzu daga nan bakin titin Mandawari, lungun da zaka shigo kan fa ya sa an farke wannan kwata ce da in an ruwa tata muke mu shige, amma yanzu ga ta nan an yi ta zubi rodi da rodi, an sa silab.
Idan mai sauraro ya je wannan guri zai iya ganin waɗannan ayyuka da aka yi?
Kwarai ma kuwa zai gani in ma ya je, musamman damunan nan ma in ta zo zai yi mamakin yadda zai shige da babur a guje fi.
Yahaya Ya'u ɗan Abebe kenan daga jam'iyyar APC, yanzu kuma sai ƙaramar hukumar Bebeji, inda Abdullahi Auta ya shigo yana godiya ga salon wakilcin kujerar majalisar tarayyar yankin.
Yanzu ka je mazaɓar Durmawa, ka je ka gani, ya gina musu makaranta aji 10, mutanen da sun daɗe suna neman wannan abu ba su same shi ba, amma zuwan Ali Dattiyaku gashi nan an zo an yi ga ayyuka guda 15 da Ali Dattiyaku yake yi a ƙananan hukumomin nan guda biyu. Saboda haka babu abin da za mu ce ma Ali Dattiyaku sai san barka. 2023 kujerarsa ba a ba ɗani.
Sai dai wasu daga cikin al'ummar ƙananan hukumomin guda biyu suna ganin ta fuskar ƙudiri wannan ɗan majalisa ya gaza gabatar da ƙudiri a zauren majalisar wakilai.
Ga babban ƙudirin da ya kai hanyar daka tsalle zuwa Bebeji, Bebeji zuwa Yako, wannan hanyar da muke nema ruwa a jallo mu samu ɗan majalisar da ya tuna da ita, sai Ali Dattiyaku yake tuna da wannan hanyar. Ai mu jira kawai muke jira ya kwana nan gaba kaɗan zan zo in gaya maka.
Cewa an fara wannan aiki da yadda Allah, saboda haka babu abin da za mu gaya ma Ali Datti ya kuma sai dai san barka.
Gashi yanzu hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, wato KANSIEC, ta sanar da ranar da za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, wato ranar 16 ga watan Janairun shekara ta 2021. Akwai wani wanda kuke tunanin mara masa baya a yankin naku wanda zai kai ku ga tudun mun tsira?
Mu muke da 'yan takarkaru manya-manya a jam'iyyar PDP, jam'iyya mai daraja a yanzu. Saboda haka nake kira duk wani bafulatanin da ke a ƙasar nan ya komo ya dawo ya yi tafiyar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ita ce tafiya mai kyau, tafiyar da za ta fidda mu matsalolin da muke ciki.
Idan muka sake komawa ga wancan batu da kake cewa wakilin naku ya ciri tuta a zauren majalisar wakilai ta ƙasa, ba wai iya ga matsalolin da ka lissafa su ne kaɗai matsalolin da yankin suke fuskanta ba, akwai matsalolin hanyoyi da kuma matsalar ruwan sha. Shin ta wannan ɓangare wani ƙuduri ya kai a gaban majalisar wakilai domin ganin cewa an magance muku irin waɗannan matsaloli da suka addabe ku a yankin naku na Bebeji?
Kwanan nan akwai kudirin da ya kai na yin famfuna duk mazaɓa 14 da muke da su a Bebeji. Sannan in ka koma Kiru ka je ka gani ga hanya nan an yi daga Dashi zuwa Zuwo, an gyara wannan hanya, ana nan yanzu haka ma aikin ta ake yi.
Abdullahi Auta daga yankin Bebeji. Shi kuwa sai ke fage na jam'iyyar APC shigowa yana mai bayyana cewa zabukan da za a gudanar sai abin da gwamna ya faɗa.
To alhamdulillah, kamar da aka shina dama na ce guguwar siyasa za ta canja a Najeriya, to ta danno Kano. Abin da yasa na faɗa ka shine an kafa wata ƙungiya wai Kano State Political Youth Organization bisa jagorancin Baladawaki da Rabi Sahel. Wannan ƙungiya ta kenta sai abin da baba ya ce 2023.
Wani baba?
Ganduje mana, ana gaya ma.
Na ɗauka Baba Buhari kuke ne.
A Baba Buhari ya kaɗan aje mana shi wani waje. Abin da ake nufi a nan shine siyasar Kano ba za mu zo ɗan takara, akwai na posta, akwai na bugi, akwai na coge, kuma ku ya mutsa mana ƙwallo, wannan dattijo yana aiki. Saboda haka ina godiya ga 'Yan fitowa takara a Baragada.
Su waye suke ya mutsa shi?
Saboda haka muke godiya ga Murtala Sule Garo Komanda. Saboda wannan ƙungiya ta kai masa ziyara ran Lahadi, ya yi amana da wannan ƙungiya har ya zance bayan ya ba mu tafkeken mota.
Da kayan aiki.
A wannan kuma ai sirri ne.
Abin da ya kai ku kenan nawa.
Haka burki ɗan jarida. Kana shigo ya ba mu abin da ake kira mota daliliya, sannan kuma ya ce yanzu tsarin local government daban yake zaɓe da yato. Ba nan kuma ba, saboda sai abin da mutane suka zaɓa. Yanzu misali a Fage local government.
Au, da ba abin da mutane suka zaɓa ka ba su ba, bana ne za a yi wannan.
Ka bari in aika sako. Yanzu a Fage local government ina tabbatar muku yaron nan Shehi yaro ne wanda a gabana shekarun zai yake empowerment na kayan abinci, kuma kuku ne alƙalai.
Suwa?
Su mutanen Fage.
Me yasa ba su faɗa da kansu ba in su ne alƙalan?
Ayo, sai sun faɗa, mu za mu faɗa.
Kuma kace su ne alƙalai.
Ka saka birki ɗan jarida, ina gama. Ya riga ya abubuwa masu kyau, in scholarship ne yayi, in empowerment ne yayi, ba abin da bai ba. Shi kuma wato na Gwale Khalid, shi ba ya kamata mutanen Gwale kai ku bar wato wannan yaro a kar, ya kamata shi ma ku zago ku zaɓe shi. Sannan mai girma shugaban KANSIEC Professor Allah shi ma albarka, saboda na ga yana ziyara ziyara na stakeholder, ya je gidan sarki, ya je wajen director, ya je commissioner police, ya je ina ne, ya ce wannan karan billahi da Allah ko kai commissioner ne ko House of Assembly ba za ka masa ziyara ba sai ka cike form. Ku kuma na roƙon ku.
Me ma'anar cike fam ɗin?
Yawwa, saboda me ya kawo ka?
To me wani hikima a cikin cike fam ɗin?
Ina gaya ma yana ba da muna ba da shawara yan majalisa jiha da na tarayya da na kwamishoni, ba ruwan ku da harka wannan zaɓen. Ba ya fuhu ka fada mota ka tafi wancan kansa, ya ce a'a, yanzu ya ce ta security sai da Ana gaya ma zancen ana kai na ruwanka kwamishina zuwa wata anek.
Abin da ake yi kenan dama a zaɓen.
Ai gida ne independent na Professor Garba Ibrahim Sheka.
Wai kwamishinan gwamnati ne suke zuwa INEC?
A'a, ina gaya ma ko da ma za ka yi kaza Allah ka tafi ba zai yiwu ba, saboda za a yi zaɓe fi sabilillah yadda ya kamata. Kuma a matsayina na director na non indigene na wannan ƙungiya, ina godiya ga 44 local government, sannan taron local government mun ja mun buɗe reshe, ina godiya da jagororin taron ladin nan su ma. Sannan ina gaya 44 local government cewa kar ku kula ɗan takara sai an gama primary, dan kar ku je ku kawo mana problem.
Silake fage daga jam'iyyar APC. Idan kuwa muka leƙa jam'iyyar PDP, a wannan rana ce jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ke kaddamar da wata makaranta a garin Muntura da ke karamar hukumar Rano, inda kuma yayin wannan kaddamarwa ce muka jiyo Honorable Hamisu Sa'adu Dogon Nama yana jawabi.
Goran injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kishinsa da ƙaunarsa ga al'umma baki ɗaya na Najeriya da kulawarsa ga mutane na ƙasa, ya yi tunanin cewar a karan kankin kansa Aljihunsa ya samu katafariyar gona wanda yake nomawa a ciki, ya ware wani guri inda aka gina makaranta, aka gina masallaci, aka gina gidan malamai domin a karantar da 'ya'yan Fulani wanda suke cikin a wannan ruga. Babu shakka wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, ba ƙaramin abu ne wanda zai fito in ba daga ainihin mutum mai kishin mai kuma ƙaunar ci gaban rayuwa al'ummarsa ba. Irin da fifin da aka yi a wajen wannan taro ba ka da yanda za ka iya wasafawa in ba idan ka ya gani ba. Kuma irin wannan taro, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, martaba da kima da mutuncinsa ya sa manya-manyan mutane, manya-manyan shugabanni daga ɓangarorin Najeriya daban-daban sun shigo wannan gari na Munture cikin riga shanu, suka zo domin su taya Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso kishi da nuna masu jin daɗin su gare shi dangane da irin wannan kishi da yake da shi ga al'ummarsa baki ɗaya. Idan za ku iya tunawa, ana yin wannan taro ne na biki a duk shekara domin tunawa da shekarun wannan jagora namu. Kamar da aka tuna bara lokacin da aka yi bikin tunawa yana ɗan shekara 63, an buɗe katafariyar makarantar koyon aikin lafiya da jinya a jihar Kano a garin Madobi. A wannan karo kuma aka buɗe wannan gagarumar makaranta da masallaci ainihin da gidajen malamai. Shi ne ya ɗauki ɗawainiyar wannan makaranta baki ɗaya, komai da komanta.
Hamisu Sa'adu Dogon Nama kenan na jam'iyyar PDP. PDP da a yanzu haka take fama da ƙalubalen rikicin cikin gida, musamman yadda wani ɓangare ke kallon ya kamata a zauna a teburin sulhu, yayin da ɗaya tsagin ke ganin yin wancan sulhu tamkar rufe ƙofa ne da ɓarawo. Sai dai a lafazin Gamboli ya jayan na Kwankwasiya cewa yake yanzu haka sun yi wa ɗaya tsagin ritayar siyasa.
Baya mai girma ambassador Aminu Wali, muna gaya maka cewar a baya ba baka taɓa cin takara ba. Ai kun zo a jihar Kano kuna watso fassa ta jirgin sama wai kai ne dan takara, kuma 1979 ɗin nan ba kai ne dan takara ba. Mai girma Ibrahim Yar Yakubu shine dan takara a jam'iyyar NPM, shine aka tsayar.
Mutumin da watakila a baya kuka dan samu matsala yanzu kuma ya ce a zo a yi sulhu, sai ku ce ku ba za ku karɓi sulhun ba?
Babu magana sulhu. Ambassador Aminu Bashir Wali, wallahi daman can ai mai girma Imamu Salisu Buhari ya ce da kai a zo abu jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, kace ba za a bu Kwankwaso ba.
Sulhu fa alkhairi ne.
Kuka je National Working Committee aka kori Rabi Dan Sharu. Me Rabi Dan Sharu ya muku? Ji nake antifati kuke zargin sa, kai ba gwamnati, kai ba jam'iyyar PDP kai ba, ko kai ne tattaba kunnanta, wallahi mun kore ka da jam'iyyar PDP. Kuma mai girma Ganduje da ina son jihar Kano ba zai kori makaranta ɗalibai sama da mutum 2000 ba, igarkama makaranta 27, sannan Daula Hotel ɗin nan an mayar da ita makaranta, ƴaƴan jihar Kano suna amfanar ta.
Amma wata
Jihar Kano ba taka ce kai kaɗai ba, mu ma muna da haƙƙi a jihar Kano. Yanzu ka dubi mutum menene mu ba ƴan jihar Kano ba ne, matsakaitan dattawa ne. Yanzu baka dubi mutanen karamar hukumar Rimin Gado, aiki aka ɗauko ka ta bare dan majalisar sa Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe ya kawo aikin nan sama da biliyan 1 da miliyan 600 za a yi wa Gulu Dan Shayi Yalwan Dan Ziyal aiki. Kuma mai girma Tijjani Jobe, muna baka shawara ka tattara inaka inaka ka dawo Kwankwasiya, gidan sutura, gidan mutunci, domin Gandujiya ba ta son ka.
Gamboliya jayan na jam'iyyar PDP, shi kuwa Sani Garka ɗan bata shigowa ya da jan hankali kan wasu kalamai da ya ce Mansur Soja Kantin Kwari ya yi, musamman kan tsarin fitar da 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomin wannan jiha 44.
In janwo hankalin ƙanina Mansur Soja Kantin Kwari, wanda muka yi ANPP tare da shi. Naji yana ba da wata sanarwa, kuma wai daga bakin mai girma Sardaunan Kano, yana cewa duk ɗan gidan wato Shekarau ya fito takara walau ta ciyaman ko kuma walau ta kansila. Haba Mansur, ra'ayina da mai girma gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, ka tafi sarkin aiki, da mai girma Ibrahim Shekarau duk ɗaya ne.
Baka ganin batu ake na baje kolin haja, kowa ya zo ya gwada tasa basiran ne, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Dukkanmu ɗaya ne, in dai APC kake yi, to dukkanmu ɗaya.
Ai za a gudanar da zaɓen cikin gida.
Saurara da kaji, mu fa gwamnanmu Abdullahi Umar Ganduje, wato gwamna ne mai gaskiya. Haka shugaban jam'iyyarmu Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki mai gaskiya ne da riƙon amana. Haka sakatarensa Ibrahim Sarina, haka ESCO nasu gaba ɗaya, duk wanda Allah ya bai a firamare ilahin ya ci zaɓe to za su bashi.
Tunda batu ake na primary election din, watakila a bari a gani mana ko In ya fito zaɓen cikin gida zai tabbatar da wane ne zai nasara.
Ai daman shine demokuraɗiyya, kowa ya shigo ya nema, amma a yau in ka zama ɗan takara to daga yau ka zama ɗan Gandujiya ko kai wane ne.
Ko dai baba kuna da wata faraku ne a cikin jam'iyyar taku ta APC tsakanin tsagin gidan Malam Shekarau da kuma tsagin Gandujiya?
Ni dai a guna babu, duk ɗaya ne, amma shi ne na ji ya fito yana wata magana, wai lokacin da za a yi zaɓen 'yan majalisar jiha da 'yan majalisar tarayya da sanatoci, ya ce wai mai girma Malam Ibrahim Shekarau, in ji ba wai ya ce kowa ya dakata kai fito, amma yanzu wai mai girma Malam Ibrahim Shekarau ya ba su umarni duk ɗan gidan shi ya fito. To mu a gurin mu a jam'iyyar APC babu ɗan gidan wane ɗan gidan wane, gaba ɗaya 'ya'yan APC ne, Gandujiya, Buhariya, Alaji.
Sani Garka ɗan bata daga yankin Kano ta Arewa.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala a madadin abokin aiki Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai jagora kuma shugaban sashen siyasa na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'in da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.